بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. Masoya Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi, annabin rahama, annabin aminci, annabin haske, annabin daraja, annabin ni'ima, wanda Allah ya tattara komai ya bashi a fadar la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Wanda bin sa bin Allah, bin Allah bin sa, maganarsa magana Allah, magana Allah maganarsa, imani da shi imani da Allah, addini da shi addini da Allah, musulunci da shi musulunci da Allah.
Mm. Mm. Mm.
Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Na sha gaya muku shine imani, shine musulunci, shine addini.
wasallam.
Idan ba shi ba musulunci.
Mm. Babu.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Musuluncin da za ka yi sai ka faɗe shi Allah zai karɓi musulunci.
Dole. Haka yake.
A babin imani in ka cire shi baka da imani, sai da shi za ka yi imani.
Gaskiya. Dole.
A babin addini in ka cire manzon Allah ba addini, sai da shi za a yi addinin.
Dole.
Wa ya ce? Allahu.
Kenan.
Ba shi ke ba daraja ba?
Na'am.
To shi ne ba shi.
Mm.
To saboda haka ƴan uwa, kamar inda aka sani, shi wannan annabi ba a saninsa.
Na'am. Mm.
Dama ya ce la ta'arif haqiqati illallah, ba wannan isan haƙiƙan wane ne ni sai Allah da ibani yanda nake a wajensa.
Gaskiya.
Amma ba wanda ya san manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala ya mai gaba ɗaya ya ce duk abin da za a yi man na ibada sai da annabi.
Mm. Mm. Sallallahu.
In ka cire annabi, ibada kaf ta Allah ba ce ba, kowace iri ce ita.
Gaskiya.
Kuma kullum shi sa nake cewa ina fatawa, in akwai wani malami ko wata malama a duniya wanda iya da za a addini ba Annabi Muhammadu, ko za a imani ba manzan Allah, ko musulunci zai gudana ba manzan Allah, ina fatawa a gayan aya a Ƙur'ani, ko a gaya min thumunin a Ƙur'ani in duba, ko a gaya min surar, ko a gaya min aya.
Mm. Sallallahu alaihi
Ni kuma na gani tun daga Bakara zuwa na sai an sa Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa karewa ma tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahul azim ba wata sura wacce ba manzan Allah a ciki.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga mu al'umma manzan Allah sai mu ta godiya ga Allah. To muna tafiya akan kissar Annabi Isa dan Maryam.
Alhamdulillah. Mm.
To Annabi Isa kamar inda aka sani, annabin Allah ne, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa shi daga cikin annabawa, ina daga cikin ruhullah, Almasihu Yesu ibn Maryam.
Na'am. Gaskiya. Mm. Na'am. Allah Na'am.
Kuma mu duk annabin da muka gani a rubuce Allah ya bashi girma, to mun sallama masa, mu nema biyayya, ba ma ja.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Al'umma annabi ai ba ta ja da kowa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi sa ko abu ne idan ka ji baka gane ba, ake so ka tsaya kai tambaya.
Mm.
Kuma su al'umma manzo Allah yanzu za su faɗa sabo, yanzu za su koma ga Allah.
Mm.
Shi kuma Allah yanzu zai fushi da shi su, yanzu zai sauka da kan fushi da su. Saboda me? To ai saboda kadarin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ƴan uwa, kullum abin da yasa nake gaya mana, a riƙe annabi.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah annabi ya riƙe, yake son annabi, yake yi da annabi, ya girmama annabi, ya buwa da annabi, ya ɗaukaka annabi, ya haskaka annabi, ya ce annabi ni'ima ne, annabi rahama ne, annabi albarka ne, annabi daraja ne, annabi afuwa ne, annabi ba abin da Allah ya bashi ba.
Mm. Gaskiya. Mm. Sallallahu Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Komai ai ƙarshen abu Allah ya ce ka zo mu tafi da kai.
Mm.
Duk abin da za mu motsa na ƙudura sai da kai za a yi.
Dole.
Na sha gaya muku abubuwan da Allah ya biya manzan Allah, wallahi annabawan baya ba a ba su ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Na faɗa in maimaita.
Mm.
Tun da duniya take ba a taɓa yi mata sallah biyar a lokaci biyar ba.
Na'am.
Duk duniya ba masallacin hamsu salawat inda akwai a gan shi.
Na'am. Babu.
Duk wani annabi raka'a biyu ake bashi a sallame shi, shi da al'ummarsa.
Na'am.
Amma shi Annabi Muhammadu aka bashi asuba, azuhur, la'asar, magariba, insha'i.
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar.
Kuma aka ce daga wannan zuwa wannan ba zunubi.
La ilaha illallah.
Dan a tsarkake Annabi Muhammad, a tsarkake al'umma Annabi Muhammad, saboda shi manzan Allah ɗin.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Ba za mu ji daɗi ba? Shi yasa kullum nake cewa Allah Qur'ani ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. To ka gani tilar dole mu ji daɗi.
Gaskiya ne.
Mu gode wa Allah.
Gaske,
Wannan ƙasar a bidaya wannan haya godiya muke ga Allah. Ba dan an yi ba na awa 500. A Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadis. To Qur'ani ya gaya ma wannan. Annabi Muhammad aka gaya wa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ba laifi ka zantar da ni'imar da muka yi maka. Babu kai muka kirkire ka.
Gaske.
Muka ce za mu je da kai inda ba a zuwa ka je. Ka shiga inda ba a shiga ka shiga.
Na'am.
Ka je ka ga abin da ba a gani ka gani. Idan ka iga fadojin Allah, iga malakutan Allah, su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, qaharutu, baqa'i, duk annabi ije kekketa su iga yanda suke.
Mm.
To wannan idan na annabi ya tsallake ije fada Allah, ya tadda Allah inda yake tinkin tsuran zatin Allah.
Cika kara annabi. La ilaha
Ya je igan shi, iganar da shi yanda yake shi kansa Allah.
Muhammadu da annabi Muhammad.
To wannan ba za mu yi wa Allah godiya ba, in ba mu gode wa Allah ba ai sai mana azaba.
Gode, Gaske.
To shi sa wajibi ne shi annabi da aka ce faɗi ni'imar da muka yi ma. Kullum ina faɗa.
Na'am.
Ko mutane zaka ji wai ana cewa ai annabi bai maulidi ba, Abubakar bai maulidi ba, Umar bai maulidi ba, Uthman bai maulidi ba, Aliyu bai maulidi ba, to aje su gu ɗaya.
Na'am.
Allah ya yi.
Allah ƙara lafiya.
To tunda Allah ya yi ba magana ta ƙare ba.
Eh,
Ka san mu ba ma abu sai da hujja.
Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku na cewa billahi azim wannan ya fara Maulidin Manzon Allah Allahu ne.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Allah ne ya fara yi.
Gurgurgun.
An ce waiwayo adan tafiya.
Alan tafiya. Allah ƙara lafiya.
Tarihin Annabi Isa muke. Amma ka san na sha faɗa.
Na'am.
In ka ji na tono abin da na fice wata magana na ji.
Na'am. Gaskiya
Abin da na faɗa in maimaita shi, in ba haka ba ne wani malami ya fito ya ce ba haka ba ne.
Wane ya halitta?
Ni mai karɓar nasiha ne.
Na'am.
Kana zuwa da hujja sai in saki ta sai in kama taka. An gane?
Na'am.
Kuma dama shine tafiyar musulunci.
Gaskiya.
An gane ai.
Na'am.
Na ce Allah shine ya fara yin maulidin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga in muna maulidin mu ba ma muna kiran sunan wani, muna zagin wani, muna bakan magana ga wani.
Ina. Ina. Ina.
Abin da muke mu masoya Annabi Muhammad muna zama ne mu faɗi darajojin da Allah ya bi annabi, a faɗi albarkar da Allah ya wa annabi, ɗaukakar da Allah ya bi annabi, annabtar manzon Allah, mu'jizar manzon Allah, ya ƙoƙan manzon Allah, saukar da wahayi na manzon Allah, bakaro da sabon manzon Allah, bakaro ƴaƴan annabi, jikokin annabi, darajojin matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ba su muke faɗa ba?
Haka yake ne. Su kaɗai ne.
To haihuwar Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mu muka yi ba.
Gaskiya.
Sai ka ji an yi taro na maulidin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malamai sun zo, mata sun zo, maza sun zo, manya sun zo, yara sun zo, mala'iku sun zo, aljanu jinnin nasibina sun zo wajen.
Gaskiya. Na'am.
An cika sai wani daka tsalle ya ce duk ku yan wuta ne.
Subhanallah. Kai.
Sai a ce ai yan bid'a ne, ai annabi bai ba. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalala fin nari. To kuma dan Allah kaga wanda ya faɗi wannan, ni ina nake ɗaukar sa daƙiƙi, in ɗauka jahili, jahilin irin fitik ɗin nan.
Gaskiya ne. Haka yake.
Ai wanda bai san kadarin darajar wani mutum ba ma ai jahili ne.
Gaskiya ne.
Qur'ani sai a ce wa laqad karramna bani adama, lalle mun girmama ƴaƴan Adam. An gane?
Na'am.
Kai yanzu wani zo ci ma fuska ma to ba da kai yake ba, da Allah yake.
Gaskiya ne.
Allah ce ya girmama ka, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To sai muka samu a nasi ba kowa ne ya fara nuna aiwa annabi wannan abu ba, Allahu ne.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji ina cewa in kana cewa da mu yan bid'a, sai in ce to ba mu ne yan bid'a ba, Allah ne dan bid'a.
Allah ƙara lafiya.
Shi ya fa to ai shi ya fara nuna mana.
Gaskiya ne.
Shi yasa ka ji na ce zan yi waiwayo a dan tafiya. To na ce Allah ne dan bid'a. Wani ma ya ce wai rinka hankali, na ce a ba shi ba ne?
Allah ƙara
In dai wannan maulidin bid'a ne to shi ya fara yi maka koya a gunsa. Ba shi ne Ubangijinmu ba? An gane?
Na'am.
Kuma dama na sha faɗa.
Na'am.
Wani ne ya taɓo wajen.
Na'am.
Shi yasa zan maimaita wajen.
Allah ƙara lafiya.
Ka san ni in ka taɓo haƙƙin annabi zan fito in ce ga yanda na ce.
Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Sai da Aminatu, mahaifiyar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai di Abdullahi, mahaifin manzon Allah. Wayannan guda biyun Allah ya yi ajiyar su, ya tanade su, ya tsarkake su, ya wanke su, ya ɗaukaka su, ya haskaka su, ya buwayar da su.
Na'am.
Saboda mai Allah ya ba su maɗaukaki, ya ba su mai daraja, mai albarka, mai arziki, wannan izo da rahama Allah, ya zo da Allah, ya zo da Ƙur'anin Allah.
Na'am.
An fahimci wannan?
Na'am.
Sannan Allah ya ɗauko ni'ima ya bashi. To wannan annabin wa'annan uwa da uban, na sha faɗa, tun da duniya take ba ta taɓa ganin namiji gwarzo tatacce tsarkakke ba wanda Allah ya tsarkake shi ya ba shi ajiya kamar Abdullahi, mahaifin Annabi Muhammad.
Manzon Allah. Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi
Duk girman ka, duk girman ko a Qur'ani kake, an na cewa babanka, an kace wani sai ya ce manzo Allah ya mahaifinka, sai ya ce Abdullahi.
La ilaha illallah.
Ka haɗa kanka da annabi.
Ina wani
Sai da Amina tun daga kan Hawwa ake tsarkake ta, ake tsarkake ta, ake tankaɗe da rairaya.
Na'am.
Sai da aka zo ƙarshe, dama shi ma na ƙarshe ne, shi ne a farko, shi ne a ƙarshe. Kuma shi ma na gaya muku, an rubuta sunan Sayyidi Abdullahi a sama, an rubuta sunan Sayyida Amina a sama.
Na'am. Na'am.
Duk wanda ka ji ina magana bai san su ba.
Gaskiya
Shi yasa muke cewa in ba karanci iyayen annabi mu ka ban mu da muka karanta, ka ƙyale mu faɗi iyayen annabi Muhammad.
Allah ya
Mu muka san su, kai baka san su ba. Shi yasa an ka zo faɗa sai kai tuntuɓe. Kuma duk wanda ya tuntuɓe akan waɗannan jagororin duniya da lahiran, iyayen annabi Muhammad, to yayi asara a duniya, yayi a lahira.
Sallallahu alaihi
Shi yasa kullum muke maimaitawa, baka isa kuma ka hana mun faɗa ba dan mun gani a rubuce. An gane?
Na'am.
Sai da Aminatu, Allah ya bata ajiya.
Radiyallahu anhu.
Sai dai Abdullahi, Allah ya bashi ajiya. To da na ce ma Allah ne ya fara nuna bid'ar maulidin, in dai bid'a ne, Allah ba shi halicci kowa ba, to shi nuna ayi.
Na'am. Na'am. Allah ƙara lafiya.
Na taɓa gaya muku, na ce na gani a cikin saƙafatun Rasulullahi, na ga maulidin da Allah ya yi wa annabi Muhammad a cikin Mawahibul Ladunniya, na gani a cikin Al'anwaru wal Misbasul fil Afkar na Ahmad al-Bukhari, na gani a cikin Muhammadun Rasulullahi, na gani a cikin Anwarul Muhammadiyya, na gani a cikin Habibi ya Habibi Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah dan annabi, ba mu muka fara da shi ba, Allah ne ya yi, ya koya wa duniya ta yi.
Allah ya ka bincike. Gaske.
Kuma Allah da ya koya duniya ya cuccusa abin a zuciyar masu ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da yanda ake sukan abin, ake ƙalubalantarsa, ba dan kafin Allah ba ne ya tuni ya rushe.
Gaskiya ne.
Amma da yake Allah ne ya kafa, kullum sai ƙaruwa ake.
Sama yake.
Har ta kai ma yanzu ana yayin maulidin annabi Muhammad, birni ƙauye shi ake.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Haka yake.
To tsaya ka ji abin da na faɗa, maimaita shi.
Na'am.
Wannan abin da zan faɗa na gani a cikin littattafan nan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Kuma na ce ka je ka duba kai kallo.
Gaskiya ne.
In baka gani ba ka ce ubale kai wa annabi ƙarya, kai wa Allah ƙarya.
Wane mutum? Wane mutum?
Idan kuma ka gani to sai ka saki waccan matsalar taka babba ce, kai ta tuba ga Allah, wataƙila Allah ya karɓe ka.
Gaskiya ne.
Ai ba lalle ba ne. Ai ba a taɓa manzon Allah kai tsaye Allah ya karɓi mutum.
Ya, wane mutum?
Wallahi sa nake faɗa, kar ka je akan neman duniya kai ci karo da ƙimar annabi, ka taka ta, kai mata wulaƙanci.
Wallahi.
Allah in yi damƙe ka, duk gafarar da zaka nema a gun Allah ba zai gafarta ma ba.
Gaskiya ne.
Duk wani sako da kai Allah zai yafe ka, amma kar ka taɓa ma haƙƙin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji abin nan.
Na'am.
Lokacin da za a yi ciki da annabi Muhammad a watan Rajab, a daren Juma'a, an gane?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Allah ya tara mala'iku na sama'u, ya ce da su, Jibril aishela, annabin da na fi so, wannan na haɗa kaina da shi, na haɗa bautata da shi, ka duba girma irin na Allah.
Na'am. Gaske.
Ice ibadarsa ba za ta karɓu ba sai an samu wannan bawan nasa.
Allah
Kuma kake tunanin wai a yanzu ne, a'a, tun annabawan baya sai sun zo da annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi
Manzannin baya sai sun faɗa annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Mala'ikun baya sai sun faɗa annabi Muhammadu.
Sallallahu
Manzannin mala'iku sai sun faɗi manzo Allah. Domin me? Yau Allah ya fara masa salati.
Ina.
Tun ba halitta halitta Allah ya kirkiro zai wa kansa da kansa salati ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan Allah ya mai wannan baiwar, yi masa wannan darajar, me za ka iya faɗa?
Na'am. Gaske.
Shi sa duk wanda ya tuntuɓe akan ƙaunar annabi ya asara a duniya, asara a lahira.
Wannan waye.
Wannan ko Allah ya taimakar ya so annabi, ya riƙe manzon Allah, a to ya sha. A watan Rajab Allah isa aka yi shela, ya ce hasken haske, Watan watanni, tauraron taurari, maɗaukakin maɗaukaka, manzan manzanni, annabin annabawa, jagoran jagorori, shi za mu tabbatar da shi a wannan lokacin.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Manzan Allah. Mm. Sai Mm.
Allah bai taɓa shela a sama da ƙasa ba akan haihuwar wani annabi sai annabi Muhammad. Duk mun karanta annaban ba an haife su ba.
Sallallahu alaihi Na'am, Allah ƙara lafiya.
Ai mun ga yadda aka haife su.
Gaske.
Mun gani a rubuce.
Na'am.
Ko mun ga irin abin da ya faru a kansu, amma shi annabi daban yake.
Mm.
Komai nasa daban Allah iwari.
Gaske.
To ka ji maganan nan.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ai shela, aka yi shela.
Mm.
A wannan dare Allah subhanahu wata'ala ya ɗauko turaren ambar na aljanna aka bai Jibrilu.
Na'am.
Ya zo ɗakin Abdullahi inda Amina take iyayyafa.
Mm. Na'am.
Aka ji maka ta ɗauki ƙanshi da wannan ƙanshin.
La ilaha
Me yasa aka ba da ƙanshin annabi Muhammad?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya fara yin wannan?
Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Wani ya isa wannan aiki?
Ina, wani-
Akwai wani a duniya ko a sama wanda ya isa ya ƙara manzon Allah daraja ko a kai shi?
Ina. Ina.
Wa zai iya ƙara ma albarka?
Allah.
Sai Allahu.
Mm.
Ba wannan zai wa manzon Allah wannan sai Allah. Ka san shi kuma Allah a kan gare yake. Ba a sa shi, ba a hana shi.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Komai yayi daidai yayi.
Mm. Allah ƙara lafiya.
Ba shi halitta halitta kuma ike zaɓa.
Gaskiya ne. Mm.
Annabi sai ya ce fa na fito min kiyarin min kiyarin min kiyarin min kiyar hatta karajatu.
Mm. Annabi Muhammad.
Allah irin ka zaɓa irin ka zaɓa har na fito ni ne gani.
Mm.
Yaya?
Girma ya kai girma.
Ai girma ya kai girma.
Mm.
To da aka samu ciki da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ranar da cikin ya shiga aka ɗau ajiyar aka bai Aminatu.
Mm.
Kuma na taɓa gaya muku.
Na'am.
Shi annabi Muhammadu ba na mani ba ne.
Na'am.
Ba na mani ba ne.
Na'am.
Kuma alhamdulillahi duk abin da Allah zai yi ikan faɗe shi.
Alhamdulillah. Gaskiya ne.
Adamu ba na taɓo ba ne?
Na'am, haka yake.
Taɓan ne?
Na'am.
Da ya zama nama tsoka jini taɓo ya zama?
Allah ƙara lafiya.
Ba an canja shi ba?
Gaskiya ne.
Sai ka tara Adam ka ce kai taɓo ne?
Ina, Allah ƙara lafiya.
Ko za ka yi?
Ina.
Amma Qur'ani ya ce inna musul Isa inda laka musal Adam.
Adam.
Kalaqahu min turabin.
Mm.
Turabin ƙasa ce shine taɓan.
Na'am. Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kuma gashi ana yi.
Mm.
Kai sai aka ce kai na mani ne.
Na'am.
Kai ɗan Adam kai na mani ne kai kuma.
Gaskiya ne. Allah ƙara lafiya.
Min ayi shay'in kalaka.
Mm.
Min nutfatin kalaqahu faqaddara.
Khalaqahu. Mm.
Summa sabila yasara.
Yassara.
Summa amatahu faqabara.
Fa
Summa idza sha'an kalla lamma yaqdi ma amara.
Anshara. Amara.
Baka Allah ya ce ba min ayi shay'in kalaka.
Na'am.
Wai kai mutum da kake wani haka Allah ce da mai muka sai ka ne min nutfatin daga digon mani.
Na'am. Mm. Mm.
Mani ma baka so kai da ya fita daga jikinka din baka san shi, yana karni yana wari, kana gama sai ka ji kazantar abin ma kai akan ka ba.
Mm. Mm. La ilaha.
Wai Allah yake sufata ma wannan.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Allah ce fa kaddara na tsara kan da nake so, ko dogo ko gajere ko tsaka-tsaki ko fari ko baki ko mai arziki ko talaka ko mai lafiya ko mai cuta ko maɗaukaki ko makaskanci shine fa kaddara.
Mm. Gaske. Mm. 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 Gaske. Mm. Na'am.
Na kaddara ka yanda nake so haka zaka yi.
Allah.
Wani zai wa kansa wani abu.
Ina. Sai Allah.
To shi sa kullum ake cewa mutum ya rinka kula da Qur'ani.
Mm.
An gane?
Na'am.
Summa sabila yasara.
Yassara.
Allah ya ce muka hore ma hanyar da zaka fito.
Mm.
Hanyar da baka ganin zaka fita a wata ruwaya ta nan zaka fita kafar farji.
Mm. Mm.
Dan abu ne kankani Allah ce za mu buɗa shi mu tala shi mu fito da kai ta nan.
Mm. Mm.
Wata aya ce yakarjun baini sulbi kuma ya zaka yi?
Wata ra'i. Mm.
Kai suka ce ba zan fito ta nan ba.
Ina.
Waye kai sanda zaka fito ma baka san kanka ba.
Gaske.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Allah ce sun ma'amatahu.
Ba haka ba.
Sannan mu kai shi fa a kabara mu tona ƙasa. Kabara shine ka tona tsakiyar abu kai rami ka sa abu.
La ilaha illallah.
Allah ce mu sa a tona ƙasa a saka ka.
Mm.
Baka isa sadda za a tona ƙasa a saka ce ni ba zan shiga ba.
Ina.
Ka daina motsi ma.
Mm.
Summa iza sha'an.
Inshara.
Allah ce in na ga dama duk in tashi.
Mm. Allah.
Kalla lamma ya qadi ma amara.
Mm.
Allah ce kai mutum baka aikata abin da muka ce maka. Baka ga yadda muka yi maka ba ne.
Mm.
Muka sarrafa ka yadda muke so. Ko mu ce ka za ka rinka wani tangal tangal.
Ƙara lafiya.
Eh, to Allah ya gama da kai ai duk wata rayuwarka ya gaya ma ita.
Mm.
To me za ka tsaya kana kwane-kwane? Shi sa yanzu wannan kyautar da Allah ya mana ta Annabi Muhammadu wa ƙaramar kyauta ce.
Sallallahu alaihi
Har kai musulmi ka rinka ganin wai kaza wai in aka yi wannan abun kaza ne. Saboda duk mutumin billahi azimu duk wanda bai gane kadarin Annabi Muhammadu ba, na faɗa na jaddada na rantse da Allah wuta ce mako masa.
Sallallahu Kowaye.
Kowane ne shi.
Kowaye.
Ya Allah ya bashi daraja, ya bashi albarka, ya bashi ni'ima, ya bashi rahama, ya bashi ɗaukaka, ya bashi haske, ya bashi manzanci, ya haɗa kansa da shi.
Mm. Na Muhammad.
Kai ka zo ka ce za ka yi magana a kansa. Waye kai?
Gaske.
To ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya tankaɗe sai da Amina.
Mm.
Ita ce mai rabon.
Mm.
A ran da cikin ya shiga, Allah ya buɗe sama'u, ya ce yanzu za a faɗe ni a duniya.
Na'am. Mm. Mm.
Annabawa 124,000 ai sun zo duniya.
Na'am. Gaske.
A lokacin ba a san Allah ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Da an san shi an jima sai a yarda. Annaba 312 wadda annabi.
Mm.
Ai manzanni an ba su littafi ɗari da guda uku wadda Ƙur'ani sun zo sun yi wa'azin ba su kafa la ilaha illallah ba.
Na'am. Mm. Mm.
Amma Allah ce yanzu za a sanna a duniya.
Mm. Na Muhammad.
‘Ya'yan Adam da wasan da bayan za a sani.
Gaske.
Mai sanarwa ya zo.
Mala'iku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Mm. Manzon Allah.
Me dalili? Ya ce habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zai faɗe ni zan faɗe shi.
Manzon Allah.
Zan sa sha ibadata.
Mm.
Zai fito da ni zan fito da shi.
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce na rantse da zati na duniya ba za ta yi sakan ba sai ta faɗi sunansa.
Mm. Manzon Allah.
Sama ba za ta yi sakan ɗaya ba sai ta faɗe shi.
Manzon Allah.
Allah ya ce ni Allahu ban da sakan ɗaya na din nasa ne.
Manzon Allah.
To kai wannan Allah ima wannan ta goma shi in baka riƙe shi ba za ka riƙe?
Ba kuwa.
Eh, ita duniya abin da yasa ba madawwamiya ba ce.
Gaskiya ne.
Yau da kai gobe ba kai.
Mm. Haka
Me yasa ko barna kake sai a ce bari akwai wanda suka gabata sun yi ninkin ka yau ba su.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Allah ƙara lafiya.
Na sha gaya muku.
Na'am.
In kai fitinanne ne waɗannan duk na yanzu da suke ta wasu maganganu akan annabi, na ce muku akwai Jalijan.
Daya.
Kafiri ne ya mutu.
Na'am.
Akwai Darmashilu, ba maganarsa.
Biyu. Mm.
Akwai Kudaru, ba maganarsa.
Uku.
Shafe shi ma akai. An gane?
Na'am.
Akwai Fir'auna, tun daga Bakar zuwa Nasi ba in ba Qur'an ba cikin izin da Allah bai faɗe shi ba.
Hudu.
Na'am.
Wani gun so biyar, wani gun so bakwai, wani gun so ɗaya, ba dan Allah yana tsoron Fir'auna ba.
Mm. Na'am.
Wai in kai abu kai abu sai Allah ce kula.
Mm.
Akwai wanda ya ce ni ne shi na damƙar ba shi yau.
Gaskiya ne.
Kai ma ka kiyaye, zan kama ka.
Mm.
Ko zalunci kake Allah sai ce bari za ka dawo.
Mm.
Gaskiya ne.
Zaluncin zai ƙare.
Mm.
In an ƙyale ka ma za ta kai ka tsufa a duniya. In ka tsufa dole za ka koma ga Allah.
Gaskiya ne. Mm.
To me yasa ake so mutum ya tsaya ya shiru ya gano wancan kabarin gida ne mai kyau.
Gaskiya ne.
Ya canja aiki, ya bi Allah ya riƙe Annabi Muhammadu, ya riƙe Alƙur'ani, ya samu tsira.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne shi.
An gane?
Na'am.
Shi Fir'auna akwai hamanansa wanda yake faɗuwa gaban sa ya masa sujada.
Subhanallah.
Akwai ɗan Bul'amu, akwai ɗan Ba'ura, ka gane ko?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan akwai Ƙaruna, ɗan ammin Musa ne ma.
Na'am.
Akwai Musan Samiri.
Na'am.
Duk waɗannan fa sun yi rashin mutunci. Yau suna ina?
Babu su.
An gama da maganar su sai tarihi.
Mm. Gaskiya.
An gane?
Na'am.
Akwai Shaddad bin Adin.
Mm.
Shaddad bin Adin ma saboda bala'i shi da ya riƙe riƙe ce shi Allah ne. Sai aka ce ai Allah ya kirkiro duniya da lahira, ya ce mu ma za mu yi.
La ilaha illallah.
Shi ma yan duniya da lahira za mu zo tarihinsa za ka ji.
Na'am.
Shekararsa 1000,
Na'am.
matansa 1000, ‘ya'yansa 4,000, duk duniya ba mai yawan ‘ya'yansa.
Mm.
Ka gani? Sai mun zo tarihin za ka ji har aljannar da ya ƙirƙiro Allah ya sarrafa ta aka juyar da shi, duk za ka ji zan gaya ma.
Na'am. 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 Allah ta rubuce.
Ai Allah ina wannan ne wajen ya ma kashedi, kula kai kula.
Mm. Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Kaga akwai wa'annan.
Na'am.
Akwai Namrud bin Kan'ana, shi ma ce Allah ne.
Mm.
Ba abin ma da bai faɗa ba. In da Annabi Ibrahim ce masa inna Allah ya tabi shamsi min al-mashariqi fa ati biya min al-magharibi fa buhita alladhi kafar.
Mm. Na'am. Mm.
Haka Qur'ani ya ce.
Na'am.
Da ya zo ya ce da Annabi Ibrahim wai kai Allah nan wai waye ne?
Mm.
Sai ce Allah kake ce eh to na ina ruwana da shi. Matsayin kafiri kenan.
Mm.
Sai ce to shi wannan Allah inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashariqi.
Mm.
Rana Allah ina zuwa da ta gabas fa ati biya min al kai ka zo taka ta yamma.
Yawwa.
Fa buhita alladhi kafar sai ɗibo ce sai na da ke ka ni za ka rena hankali.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara lafiya.
Shine fa buhita alladhi kafar sai kafirin waye ɗimo ce igi sai kama kame.
Mm. Na'am.
To kuma kai da ake neman hujja zaka da ke ni kai na rena hankali ka zo da takan man ka isa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To kaga yau ba shi.
Mm.
Billahi alazimu sauro ne ya halakar da shi.
La ilaha illallah.
Sauro Allah ce ba ma manyan dakarun mala'iku ba a'a, ba kai Annabi Ibrahim ba a'a, ba aljannunmu ba a'a.
Na'am. Mm. Mm.
Allah ce ba dabbobin ba a'a, ba tsuntsaye ba, ba ice za mu haɗa a'a, sauro.
Mm. La ilaha illallah.
Kaga da sauro haka za ka yi.
Mm.
To shi ya kashe shi.
Mm.
To ba sai ka ji tsoron Allah ba?
Gaskiya ne.
Kuma runduna ce ta Allah ta sauran. To yau babu shi.
Mm.
To Allah ne ma gargaɗi ya riƙe duniya.
Gaskiya. Mm.
Yana daga cikin wannan ya mallaki duniya, mun yi tarihinsa a baya.
Gaskiya ne.
Yau ba shi ba maganarsa. To kai ba za ka yi kanka faɗa ba?
Dole.
Allah ya baka annabi mai tsada, mai girma, mai martaba, mai daraja.
Dan Muhammadu.
A ce darajar sama Allah ya ƙyale kana zaune lafiya. Duk bala'in da ake a duniya Allah bai dai halakar da ita ba.
Gaske.
Dan na rantse da Allah, mutuwa mutum ɗaya sai Allah ya fushi duniya halakar da ita.
La ilaha illallah.
Amma Allah me ba a yi? In ya kallaci manzo Allah sai ya ƙyale mu.
Sallallahu
Arziki ake ci na annabi, martaba ake ci na annabi, alfarma annabi ke ci a gun Allah.
Sallallahu
Da annabi ba dan alfarmarsa ba da tuni ba wannan karatun muke ba.
Gaskiya ne wallahi.
Ba za mu gode wa Allah ba?
Alhamdulillah.
To ka ji fa. To duk Allah yana karantar da kai wasu abubuwa.
Na'am.
To ƴan uwa, wasu da suke cewa ai annabi kaza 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 da sauransu, muna jin su. To wallahi tallahi tuntuɓe suka yi mummuna.
Gaskiya ne.
Ƙwara kai tuntuɓe ka faɗa Allah baƙar magana da ka gaya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ni nake gaya ma wannan magana. To ba gashi ana gaya Allah ba?
Gaskiya.
Me ba a gaya ma Allah? Ana shan giya.
Gaskiya ne.
Ba gaya ma magana kai ba ya ce kai ka ce sai ka yi.
Gaskiya ne.
Ba a zina, ba a luwaɗi, ba a kisa, ba a sata, ba a yi da mutane, ba a damfara.
Ana yi. Ana yi. Ana yi.
Duk wannan gaya Allah bakan magana ne.
Gaskiya ne.
Kana nuna ma kamar ikama kaɗin. Ba haka ba ne? Mutum bai ma kuma ka zo ka kashe shi. Qur'ani ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu la ilaha illa Allah wa adda lahu azaban azima.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ce wanda ya kashe mu'mini ɗaya, kaji ba?
Na'am.
Yace man qatala mu'minan, wanda ya kashe mu'mini, fa jazaa'uhu jahannamu.
Na'am.
Allah ya ce sakamakon sa na farko jahannama.
Na'am.
Ka ji maganar nan.
Na'am.
Allah ya ce zan baka jahannama. Wa la'anahu, Allah ya ce na tsine ma albarka.
Subhanallah.
Wa gariballahu alaihi, fushin Allah ya ce ya tabbata a kansa. Wa la'anahu, da tsinewa Allah. Wa addalahu azaban azima. Allah ce kai mala'iku mun tanadar wannan azaba mai girma.
Mm.
Allah ya ce na tanada dan kai. Kai ko Kano mutum ya kirkiro aka ce shi ya halicce ta yake sarrafa ta, ya ce zan kama ka yaya?
Hai. Gaskiya.
Bare abin ma kan duniya karama ce. Agun Allah ya ce a gutsura.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
To kullum abin da Allah yake so da bawa, in Allah ya ware bawansa ina yi da kai ma ka yi da shi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To Allah a sama ko a ƙasa ba wanda yake kallo ya girmama ya ɗaukaka ya haɗa kansa da shi sai Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu kuma al'ummar manzon Allah ne, ba za mu ji daɗi ba?
Alhamdulillah.
To ka ji dalili. To wannan ta sa ‘yan uwa, sai da Amina wannan ciki da ta yi, na rantsi da Allah duk wani gunki da yake cikin Ka'aba, aka gaba tana tsuma far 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 ta zubar da gumakan.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Duk wani gunki na gida duwa sai a gari ya faɗi. Waye wannan aikin?
Allah ne.
Saboda me yayi?
Manzon Allah.
Allah ce Jibril ka yi shela, duk wace mace duniya kar ta ɗau ciki sai da ɗa namiji, shugaban mazajen duniya da lahira zai sauka a duniya wanda zai tsarkake mana ƙasa. Na rantse ma da Allah tun da duniya take wani annabi ko al'umma wani annabi Allah bai yadda ba ruwa ka taɓa ƙasa kai taimama kai sallah ba sai da annabi Muhammad ya sauka kanta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da manzo Allah ya taka ƙasa, Allah ce to yanda muka tsarkake ka mun tsarkake ta.
Mm.
In ba ku da ruwa a daki ƙasa a taimama za mu sallah.
Gode.
Wannan ba baiwa ba ce na da fa sai dai ka tara sallas.
Na'am.
Amma Allah ya ce a aye mai tsarki ya sauka, magana ta kare.
Manzon Allah.
To kai baka gano wannan ba sai wancan ya gano, sai ka zo kana ta maganganu kai baka da kai.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda kaga bai gano annabi ai bai da kai. An gane?
Na'am.
To kaji wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wataala da ya wannan shela, sai Jibrilu alaihi salatu wasallam, tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, isa na gare ka, buwaya na gare ka, ga wata mace nan guda ɗaya a Banu Sulaimin kana ba da umarni kan ƙyai ya dumburo, amma ya mace ce, ya za a yi da ita?
Na'am.
Allah ya ce Jibrilu, mu muke ƙirƙira abin da muke so mu ƙirƙira, kuma mu muke mata muke maza, ban yadda ta fito a macen ba, je ka ka tafa kanta, Allah ce za mu sarrafa ƙasan ta fito a namiji, girmawa ga habibi Rasulullahi.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba Allah ne ba?
Allah ne.
Wani ya sai canja wani halitta? Ba Allah ne ke ba?
Allah ne.
To kaji, in ka ce mu muke, in mun zo maulidi muna faɗan wannan, in muka faɗa za a ji daɗi, a ga Allah ya girma annabi.
Na'am. Na'am.
An canja wata saboda annabi dan a alamtar da wannan shekarar shekarar haihuwa annabi ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me dalili? Mazaje aka haifa. Saboda mai shugaban mazaje ne.
Annabi Muhammad
Ba a taɓa annabi a duniya mai girma da martaba kamar manzon Allah ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaɗai Allah yake haɗa mata goma shi. Al'umma annabi ne mu. Ba za mu ji daɗi ba?
Gaskiya ne.
Ba za mu yi alfahari da annabi ba?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To wannan kenan. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce Jibrilu, wanda za mu saukar rahamanmu ne, albarkanmu ne, ni'imanmu ne, amincinmu ne, haskenmu ne, yardanmu ne, ɗaukakanmu ne, mun haɗa shi da kanmu.
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah.
Jibrilu, ba za mu yi ruwan sama ba,
Girma.
Na'am.
da sama da ƙasa namu ne, duk abin da muka ce ai haka za a yi.
Na'am.
La ilaha illallah.
Jibrilu, ka ɗafi fuka-fukanka, duk wani ganyen bishiya na duniya a waye gari ya bushe ya zuba ƙasa, ta zama tsuran bishiyas.
Na'am.
La ilaha illallah.
Kowa iga aya. Maka da gefen maka, Jibril ya kaɗa fuka-fukai, la ilaha illallah.
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Duk wani ganyen bishiya aka waye gari ya kaɗe, bishiyar sai ta tsura, mai ‘ya'ya babu. Aka waye gari aka a'a, me yake faruwa? Yahuda suka ce wallahi wani yaro za a haifa, wannan da za a haife shi din fa mu buwaye mu zai ma, in ji Yahuda Nasara kenan.
Mahashi.
Na'am.
To wa'ancan sun faɗa, kai musulmi kai ma kai irin wannan.
Ina.
Na'am.
Ka taɓa ji yanzu ba tarihin Annabi Isa muka yi ba, da saukowa gara da idin da suke, ka taɓa ji tsakanin suna sukan junansu?
Na'am.
Ina.
Na'am.
To sai mu in fa sun taya za su yi abin su gaba ɗaya suke yi. Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ba za ka taɓa ji ɗan wannan ɗariƙa a cikin su, ai su ma ɗariƙa kala kala ne, amma ba ka jin wannan ina sukan wannan.
Gaskiya ne.
Da sun taya idi sai su yi gaba ɗaya, su tafi cocin su haɗu gaba ɗaya, su kaɗe kaɗan, su yi abubuwan da za su yi.
Na'am.
Amma wani ba zai soki wani ba. Sai kai musulmi ka zo za ka yi abu bayan shi ma wancan da yake faɗar abu ma ƙwara kai ma da shi.
Gaskiya ne.
To shi ɓarnar da yake ma kai ba kai. In muka tona ya tsare-tsaren da ake muda masu irin mai da martani ne ko a faɗuwa ne, ai abun ba zai kyau ba.
Gaskiya ne.
Saboda ka san ni akwai tace abu, sai na hango abu na gan shi na ji na tabbatar da shi sannan magana kansa.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ka bincike.
Sai ka bincike.
An gane? Aka wayi gari ko ina ana bushara ganyen bishiya ya bushe.
Jagora jagora.
Rana ta uku sai aka wayi gari Allah ya ce Jibril aka dafa fiki, duk wata bishiya wacce ganyenta ya kaɗe a waye gari ya yabanya ya kore shar.
La ilaha illallah.
Aka wayi gari ganyen bishiya ya dawo kore lub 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 ko ina.
Sallallahu alaihi.
Rana ta huɗu Allah ya ce Jibril ka dafa fikenka, duk wanne ya shuka alkama jiya yau aje a girbe ta.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanne ya shuka dabino jiya yau ya nuna aje a ɗebo. Wanne ya shuka inibi jiya yau aje a ɗebo shi.
Na'am.
Wanne ya shuka tufa yau aje a ɗebo ta. A nuna musu arzikin arziki ne, mai martaba mai martaba ne,
Arziki ne.
Manzon Allah.
Martaba ne.
mai daraja mai daraja ne, maɗaukakin maɗaukaki ne, don duniya ta san shi da wannan siffar.
Manzon Allah. Manzon Allah. Dan Muhammad.
Waye wannan aikin?
Allah ne.
Wani ya isa a shuka alkama jiya yau ta fito har ma a yanke ta?
Ina. Ina.
Waye isa a shuka dabino jiya yau ya fito
Ina.
Babu.
har a ci ganyen, a ci 'ya'yansa?
Babu.
To sai Allah shi ya nuna a samun cikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba Allah ne wannan ba?
Allah ne.
Wannan ba ishara ba ce? A maulidi ba ita muke faɗa ba?
Ishara ce.
Wani abu muke faɗa bayan wannan?
Ina.
To wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala abin da ya kuma yi na gaba, akwai Abu Sharwan, sarkin Kisra ne, ya fito igaya duniyar zamanin, wannan ginin nawa kowannen busar da Allah yake cewa ta alkiyama za a yi bata isa ta rusa ma gida ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ce Jibrilu a je a daki kan gidan, a ragargaza shi, ya san wanda zai sauko din annabin annabi ne, manzan Allah din manzan Allah ne, rasulullahi rasulullahi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cikin gida ina wannan ƙaryar tasa, Jibril je
La ilaha illallah.
zanko 17 izube ƙasa.
La ilaha illallah.
Duk malaman tarihi ba a gona ba sun san wannan.
Ƙara lafiya.
Waye wannan aikin?
Allah ne.
Waye tura Jibrilin? Waye sai aiki Jibrilu?
Allah ne.
To ba mu muka yi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Kaga in ka zo kana ce mana kaza ne mun tare muna faɗa wannan abun da Allah ya wa annabi, sai mu ce kaga ba mu muka yi ba fa.
Gaskiya ne.
Maimaita muke yi, ko baka yi saka na maimaita shi ba, ko ba haka ba ne?
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne.
Ka san kullum ana so ka buɗe birecen ƙwaƙwalwarka ta buɗe, ka waye da zamani.
Haka Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To haka aka yi. Abu Sharwan hankalinsa ya tashi.
Na'am.
Wai me ake? Aka ce wallahi wani yaro ne ana ce ma hatta ki saffakin lil mushrikin, wani ɗa ne, wato wannan in yi bayyana Zai kacce kace da addinin shirka.
Na'am.
Zai dasa wa Allah la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabawan baya sun yi su cika duniya da ita taƙiwa. Shi sa Allah da ya ta sai saka wa annabi komai.
Gaske.
Yace al'ummar ka za mu ɗan gizo ta ta rinka haihuwa wata irin haihuwa.
Gaske.
Ka fahimci wannan? In alkiyama ta zo ka fi kowa mutane, ka fi kowa masu imani, ka fi kowa daraja, ka fi kowa ceto.
Na'am. Mm. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Yawan fa al'umma ka yawan cetonka.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Na rantse da Allah, na taɓa gaya muku.
Na'am.
Idan aka tashi alkiyama, annabawa kaf 312 bar da annabi su ne manzanni ko?
Na'am. Mm. Na'am.
Na rantse da Allah ba za su kai wa Allah masu imani zalla mutum miliyan 5 ba.
Na'am. La ilaha illallah.
Amma shi annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa sallam.
a Kano ma ba shi miliyan 3.
Allah ƙara lafiya.
A misali ne yayi.
Na'am. Allah
Ai na san Kano din musulmai ne, amma ka ba shi mutum miliyan 3 kawai.
Na'am.
Gaske.
Kaduna ba shi uku.
Na'am. Shida.
Katsina ba shi uku.
Tara.
Jigawa ba shi uku.
12.
Sokoto ma ba shi uku.
15.
Bauchi ba shi uku.
18.
To Kebbi ba shi uku.
21.
To ba shi iya nan ba.
Allah ƙara lafiya.
Nawa ya ninka su? To ba za mu yi alfahari da wannan ba.
Alhamdulillah.
Dama sai ce tanakahu wata nasalu wata katharu fa inni ubahi lakum ala sa'iril anbiya yawmal qiyamah.
Mm. Mm. Mm.
Kai al'umma ta ce kai ku yi aure matasa, ku sadu, ku yi ƴaƴa.
Na'am. Mm.
Ni a ran alkiyama in alfahari da ku an ce kai al'umma ta ta fita kowa yawa.
Gaske.
Ba gashi ba?
Na'am.
Mutum ɗaya na da ƴaƴa 10, biyar na da ko ɗaya zaka shi kenan magana ta kare.
Allah ƙara
Allah ya saka mana komai, i ba mu ragama.
Mm.
Wannan ba za ta samu godiya Allah ba?
Alhamdulillah.
Ai dole mu ta godiya ga Allah. To dan Allah Abu Sharwan igigice ya kasa abin da zai.
Alhamdulillah.
Na'am.
Ba za mu ji daɗi ba?
Alhamdulillah.
Ya ce ba abin da ya tsaya katangar har cikin annabi ya dagargaza katangas.
Mm.
Kuma aka gaya ma wannan annabin ne.
Mm.
To wannan mun yi shi a baya, ba sai na maimato shi ba.
Allah ƙara lafiya.
Ƙoramar Sawata da ta bushe, waye busar da ita?
Na'am. Allah ne.
Allah sai Jibrilu ya ka busa ta.
Mm.
Ba a taɓa ganin ƙasanta ba.
Na'am.
Da ya zo i busa ta sai ta kandare. Suka wayi gari an fito mata ba magana, aka dinga ɗebo ruwa a duro-duro ana zuba.
Na'am.
Allah ce kuma busa ta, dai busa sai wuta fa ta cakumo wasu daga ciki ta yi ƙasa, sai aka gudu shikenan. Ta tashi daga aiki.
Ta ƙare.
Wutar Faris shekarar ta 1000 ba a taɓa ganin ta mutu ba.
La ilaha illallah. Mm.
Mu muka hura ta?
Na'am.
Ba su suka yi ba? Ba a baya aka yi ba?
Gaskiya ne. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala wa ya kashe wannan wutar?
Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Gaskiya ne.
Kai ka isa ka je kashe musu wuta?
Na'am.
Shekara 1000 ta duk malaman tarihi sun san wannan.
Na'am.
Ana busa ta ba a taɓa ganin ta mutu ba, amma a lokaci ɗaya ta mutu wutar sai toka.
Na'am.
Suka je aka ɗebo gumagumai a alfadarai aka zo aka jubga. Sai kuma ƙyatta wutar Allah ya ce Jibril busa, ina busa sai kogi ya fara ago.
Mm.
Aka yi ƙasa da wutar, aka damƙi wasu aka yi ƙasa, magana ta ƙare aka daina bautar ta.
Mm. An gama da su.
Waye wannan aikin dan Allah?
Allah ne.
Ba Allah ba ne yayi.
Gaskiya ne.
Saboda waye?
Annabi Muhammad
Dan a nuna zuwan Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba? To sai mun zo muna maulidi ka zo ka ce mana duk ƴan wuta ne.
Alhamdulillah.
Saboda ba adalci.
Wallahi ba.
Ai kullum mu in ka zo kana abun kama na bid'a ba za mu ce ma kai dan wuta ba ne.
Gaskiya ne shi.
To ai na ba san Allah ba.
Mm.
Allah zai iya tattara masu ƙaunar Annabi kaf ya ce duk ku tafi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za yi muku ma hisabu, an fasa hisabun.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Wa zai ce sai yayi?
Na wani mutum.
Ba dai ka je mata abin da yake so ba, ya tattaro maƙiyan annabi ce duk ku tafi wuta, ai na sani.
Ba. Mm.
Ba sai muku hisabi, mun san duk ba kwa son mu.
Gaskiya ne. Mm.
Duk wanda baya san annabi baya san Allah.
Gaskiya ne.
Qur'ani ma wasa ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni.
Mm. Mm.
Ka gaya musu, wasu ne suka zo ai mu ya Rasulullah la Allah ma muke so, sai Allah ce ah to gaya musu ka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun zama kuna son Allah fattabi'uni, ku ba annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi zo da Allah ba, ya san Allah, ya karantar da kai ma waye Allah, kai ka san shi ne?
Mm. Gaskiya. Mm.
Duk wannan suke karatun sun san Allah ne?
Na. Ina.
Karatun fa da suke na fassara ne na Hausa. Su karanto ayoyi su fassara zo sai sun magana sai zuba haka take ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba asbabun nuzul, ba dalilin sauka aya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Dan ka ban baki na baka ka ban baki na baka fassara, ai ban yi karatu ba.
Mm.
Ba shi ake kira karatu ba.
Ƙara lafiya.
Gaskiya ne.
Ka samu asbabun nuzul, dalilin saukar aya, to shine ka san karatu.
Mm. Gaskiya ne.
Taya ka bincike.
Amma baka san wannan ba, me ka sani a cikin karatu? Shi yasa ba duk zaka je da an yi karatu sai ka ji wani iri ma.
Eh, Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi sai ka ji abin an ja shi ma wani iri. Na taɓa cewa Qur'ani ya ce la uqsimu bi hadzal balad.
Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya rantse da wannan gari na Maka, amma ice wa anta hillun bi hadal balad.
Na'am. Mm.
In dai kana zaune a garin ya annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ce wa walidin wa ma walad.
wasallam.
Allah ce kai na rantse da Abdullahi da Amina da ɗansu da suka haifa annabi Muhammad.
Mm. La ilaha.
Sai wani yi kira na cewa ai wannan da Adam ake, nace Adam mutumin da yake India.
Ƙarya yake.
Mm. Gaskiya ne.
Allah ya rantse da Maka, to ɗauko shi haka kashi Maka, ai shi ake nufi da ƴaƴan da ya haifa. Na ce to ƴaƴan da ya haifa ne, misali ma mu ce sai da Amina da Abdullahi su ma ƴaƴansa ne.
Na'am.
To yaya?
To fa.
Sun shiga rantsuwa ko ba su shiga ba?
Ya.
Da to wannan kuma na ce a to shi ne ai.
Ƙara lafiya. A karatu da hujja.
Allah cika fiye annabi.
Da ba za ka togace mana ba.
Gaskiya ne.
Aya ɗaya sai di Ali ce so 60 ike fassara ta.
Mm.
Duk aya ɗaya 60 fassara ta a gun sai di Ali.
Na'am.
Kai in ka zo ka ɗau wancan, wani wancan zai ɗauka.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Kuma ka san dai an ce sai da Ali tafsiri, to
Mm.
To fa.
kowa sai da ya bayansa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ƙara lafiya.
To Ahlul Baiti mai girman daraja, mai girman albarka, ko bayan da zaka yi shi.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya.
Annabi ya fito ƙarfa ice Aliyu ni ne kai, kai ne ni.
Mm. Mm.
Ice kai Aliyu ni da kai kamar Annabi Musa ne da Annabi Haruna.
La ilaha illallah.
Illa la nabiyyu ba'adi, sai dai ba annabi bayana.
Mm.
Da annabi faɗi wannan ba an annabi ya fati sai a ɗora Ali.
Gaskiya. Mm.
To sai to gace ya ce ba annabi a bayana.
Mm. La ilaha. Gaskiya.
Yace Aliyu yanda muke da kai fa da za a tsaga jini na Ali da sai an ga jininka.
La ilaha illallah.
Ali da za a tsaga jininka da sai an ga jini na ni annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a kamo shi? To kullum abin da ake so da mutane su rinka tsaya suna nutsuwa.
Gaskiya.
Yau wani ta kai ba san Aliyu.
Subhanallah.
In ta mamaki in ce ah to me ya masa?
Mm.
Surukin annabi, jinin annabi, dan uwan annabi, ka zo ka ce ba ka san sa. Ka wannan wani irin bala'i ne.
Gaskiya.
Wallahi ba dan masoya annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi.
Kaga wannan rayuwar da ake ciki da bala'in ya zo.
Na'am. Gaskiya ne.
To gashi wa yake wannan abun? Allahu ne.
Gaskiya ne.
Ba mun gama ba?
Na'am.
Ba samu daraja ba? Ba samu albarka ba?
An samu. An samu.
To wannan kenan.
Mm.
Allah subhanahu wata'ala ba nan ya tsaya ba.
Na'am. Mm.
Sai ya ce da mala'ika Jibrilu, za mu ba da tsaro a gidan Amina.
Mm. Mm.
Za a sa Horas, dakarun mala'iku masu tsaro.
Na'am. La ilaha illallah.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Allah ya ƙirƙiro mala'ika guda ɗaya, wallahi tsawon sa ya fala waya 100.
Mhm. La ilaha illallah.
Ya ce tsaya gidan Amina ba shiga ba fita, duk alaƙarta da wani mutum ka shigo gun.
Eh mana.
Mm.
Waye wannan aikin? Ba Allah ba ne?
Allah ne.
Kai sai ka ƙirƙiro ko ka falwaya ɗaya?
Ina wani wani.
Eh, ya zo ya tsaya tsakiyar gidan.
Na'am.
Sai di Abdul Muttalib, kakan manzan Allah.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salam.
Tsakar dare ya tashi ya ɗauki gurasa kifi ɗaya ya tafi gidan sai da Amina saboda matar ɗansa ce.
Mm. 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 Na'am.
Sai da ya je tsakiya sai ya tarar da wannan dogon mala'ikan amma sura Adami.
Mm.
Yana zuwa me yayi? Sai ya ci karo ne ce kai me kake sauri? Ce a'a dama yarinya ce za a kai mata gurasa.
Mm.
Sai ce gurasa kai fita. Sai dai Abdul Muttalib ya kalli ƙasan kafan mutumin iga ta nitse a ƙasa, kansa ya gogi sama kawai ba musu.
Mm. La ilaha. Mm.
Ga mashi hannunsa yana hayaki, to zai ja da shi?
Ina.
Sai kwana ya dawo, ina fitowa ashe ‘ya'yansa sun ji fitarsa sai suka taho.
Allah ƙara lafiya.
Ga Sayyidina Hamza, ga Sayyidina Abbas, ga Hujulu, ga Makamu, ga Bararu, ga Kusumu, ga Haris,
Ina. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida.
Bakwai.
Bakwai.
ga Abu Lahabin na tabbat ya dawon na Allah ya tsine masa albarka.
Allah ƙara tsine masa.
Mm. Ƙara ne masu.
Takwas.
Ga Abu Ɗalib baban Sayyidi Ali,
Mm.
Tara.
duk ‘ya'yansa ne, yayyan Abdullahi ne wa'annan, duk mahaifinsu ɗaya.
Mm. Gaske.
Ka gane?
Na'am.
Suka biyo shi, baba mun ji an ce ka fito, kuma hankalin ya tashi, baba kwarin maka in dare ya kuraye suna zuwa, ka daina fito ana.
Mm.
In za ka gamu mu da muke zuwa farautar kura ma, ka tafi da mu mu shige wasu gaban ka wasu baya, mu je a gama. Ce wallahi gurasa ce kawai zan kawai yaro yarinyar nan Amina saboda dare yayi wani ma mutum ya koro ni.
Mm.
Yau fa.
Shi kuma sai na Hamza ka san akwai busata.
Na'am.
Mm.
Ce baba ya koro ka, eh ka gurasa. Sai ce to ka kula babban mutum ne, yana da girma Hamza, a kula da shi.
Mm. Mm.
Haba baba akwai wani mutum a Maka da iya sai koro ka mu ƙyale shi kowaye shi?
Na'am.
Ya karɓi gurasa suka ce ku tsaya ku ko ba ku kwajiyan da muka yi da shi.
Mm.
Hamza ita fa a fusace sai da ya je tsakiyar gidan sai ya tadda mutumin.
Mm.
Hamza ya kalli kafa sai ya gaba kafa ta ƙasa. Ya kalli sama ya ga can kai ya liƙe can sama.
Mm.
Hannu ga mashi yana hayaƙi.
Mm.
Hamza ya to yana surutu.
Sai ya ce da Hamza me? Ya ce a ba komai.
Na'am.
Dama gurasa ce za a kai kai fita. Ce to ya haƙuri, ya haƙuri.
Ƙara lafiya.
To waye ba Amina wannan tsaron?
Allah ne.
Dan wa aka bata?
Annabi Muhammad.
A gun maulidi muna faɗan wannan saboda mai za a ji daɗi a rai.
Gaskiya ne.
Masoya annabi za a ji daɗi. Ashe annabin nan ba hakan ne ya fito ba sai da Allah ba da alamomi.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Ai alama ce.
Gaskiya.
Ko ba alama ba ce?
Alama ce.
To yanzu Annabi Musa ai mun jin da aka yi akwatu aka saka shi a akwatin, Qur'ani ya gaya ma duk mun yi kisa a baya.
Gaskiya ne.
Aka danna akwatin a ruwa aka cilla ya tafi gidan Fir'auna. Ko?
Na'am.
Amma ƙarshen magana ana ɗauko wannan akwatin ana buɗawa mai Allah ce wa Allah qaito alaika muhabbatan minni. Sai mu zo mu ce ba mu yarda da wannan ba.
Na.
Sai mu ce ai ya za a sa mutum akwati a cikin ruwa? Ruwa ne fa aka sako shi, ruwan yana kumfa ina burkicewa. Amma Yohanasu baban Musa Allah ya mata wahayi na zuciya. Inna auhayna ila ummi Musa. Muka yi wahayi na zuciya ga baban Musa, muka ce ki ɗau ɗan, ki wanke shi, ki shafe shi da mai, ki sa makwalli, ki idrajin sa, ki sa shi a akwati, ki rufe akwatin, ki je ki jefa shi a ruwa, ya tafi za mu da miki da shi.
La ilaha illallah.
Duk ba haka Qur'ani ya gaya mana ba?
Gaskiya ne.
To kuma sai ka zo ka ce wannan abun ba a yi shi ba.
Na.
Na.
In mun zo mun ce za mu karanta haihuwar Musa, da mun faɗi wannan sai ka zo ka ce da mu ‘yan wuta ne mu.
Na.
Na.
Daga mun faɗa abin da Qur'ani ya faɗa, Allah ya faɗa, haka ce fa irin abin da yake faruwa fa kenan.
Na'am.
To su kuma abin da ya sa ka ga Qur'ani bai ka haihuwar annabi ba.
Na'am.
Na'am.
In aka ce za a faɗa haihuwar annabi sai a ninka Qur'ani 10.
Hayya. Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Me yasa kake ganin ga mujalladai nan ɗuma ɗuma na haihuwar annabi har yanzu ba gama ba?
Gaskiya.
Na rantse da Allah baka isa a tara littattafan haihuwar annabi ka ya ɗauka su akan ka ba.
Allah ya ka bincike.
Mujalladai su fulais ko ni wa'in nake da su kaga dai yan kaɗan ne ma,
Gaskiya ne.
Allah ƙara lafiya.
ba su guda 200 ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya. Allah Gaskiya ne.
Kaɗan ne, ai kaɗan ne. Na wani ya fi 1000.
La ilaha illallah.
Gaskiya.
Ni ko in 200?
Allah ƙara
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gani?
lafiya.
Na'am.
To da Allah ko 200 nan ɗauke ɗaure na ce ɗauki, ba kai suka ɗauke su ba.
Allah ƙara Allah ƙara lafiya. Gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma haihuwar annabi Muhammad ita suka kawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me laifinmu dan mun zo muna yi?
Ba laifi.
Ko da muka saba?
Na.
Shi sa kullum nake cewa mu masoya annabi mu tsaya tsayuwar daka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan harkar da ake yi ita ce kawai Allah yake kallo.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
To kaga wannan kenan. Allah subhanahu wataala sai ya kirkiro mala'iku 70,000 ya ce su tsara a Maka kawai saboda annabi. Ba su aka yi su dan annabi 70,000 mala'iku. Haba malam, kai mutum kanka kanka ganganci, kai kanka ta'adi.
Gaskiya.
Abinda Allah yake so ya haɗa kansa da shi. Allah ya haɗa kansa da annabi, ƙarewa haɗawa ma Allah idan annabi ya abu kai tsaye sai Allah ya ce mu muka yi.
Gaskiya ne.
Dan ma wai ka san shi annabin fa a gun Allah kati ne. Kaga Allah ya haɗa kansa da bawansa. Duk Qur'ani ba za ka ji Allah ya haɗa kansa da wani annabi ko wani mala'ika ba ko wani halittu haka daban, amma zai haɗa kansa da manzon Allah.
Sallallahu.
Wannan kawai ya ishe mu aya, ya ishe mu ji daɗi a cikin zuciyarmu.
Gaskiya.
An gane ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya sa mala'ikun, sannan Allah ya ce Jibrilu ba wannan ƙasar ta tsakar ɗaki ba nan za a haife shi ba. Mu canja ma ƙasar, a je a ɗauko ƙasar Demon. Ƙasar Demon Allah ya sa Jibrilu ya je aljanna ya ɗebo ƙasa ta Demon fa.
Na'am.
Aka kankare ƙasar aka ɗaga Amina sama haka. Mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Mai girma, mahaifiya mai martaba, mai daraja wanda kowa ke cin arzikinta.
wasallam. Gaskiya.
Wa ba cin arzikin Amina?
Babu.
To ta zo da mai arziki. Kai baka isa ka ce ba mai arziki ba ce.
Gaskiya.
To ta haifi ɗa irin wannan? Allah ina ji da shi yana takama da shi ina lallashin sa.
Manzon Allah.
To ya kuma wacce aka bata ajiyarsa kuma ta ajiye shi lafiya yaya?
Gaskiya.
Ai dole ka girmama Amina.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am.
Aka ɗaga ta sama. Allah subhanahu wataala ya sa mala'ika ya kankare ƙasar ɗakin.
Na'am.
Aka zuba ta demon. Dan Allah ka ji demon, ƙasar demon fa. Da aka ajiye sai ta ringa kyalli tana haska ƙasan ɗakin, ƙasan ɗakin ya haska Amina. Wani lokacin hasken Annabi Muhammadu ya tattaru a fuskarta, in ta kalli ƙasa sai a ga demon ɗin gaba ɗaya ya haskako a fuskar sai da Amina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Hasken annabin ya fi hasken demon ɗin.
Gaskiya.
Na'am.
To ka ji fa, waye wannan aikin?
Ya Muhammad. Na'am. Allah ne.
Ba Allah ba ne?
Na'am.
Allah ne.
Waye dan waye yi?
Annabi Muhammad.
Dan manzon Allah yi.
Sallallahu.
Allah subhanahu wataala duk da wannan da Allah subhanahu wataala ya tashi ba nan ya bari ba.
Na'am.
Sai ya ce aje ka ji karatun nan.
Na'am.
Allah ce a saukar da wasu abubuwa.
Na'am.
Hurul aini, matan aljanna. Allah ce a ɗebo guda takwas daga aljanna su zo duniya.
La ilaha illallah.
Za mu ji suna ana cewa, malamai suna cewa Amina ta ce na gansu kamar dogon dabino, ba haka za ka ji ana faɗa ba?
Na'am.
To idanta ne ba ta haka, ba kamar dogon dabinon suke ba.
Na'am.
Ka san abu in yi zo ma baka san irinsa ba. Matan aljanna ne aka sauke su dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji karatun nan ba.
Na'am.
Waye sai sauko da su?
Allah ne.
To ka ji maganan nan fa. Ka ga ba mu kai ba, Allah ne yayi.
Gaske.
Aljanna ba kai.
Na'am. Allah ƙara lafiya. La cika ka da
Allah a ce a buɗe ta matan a zo da su.
Na'am.
Wannan ya fi su ne zai sauka.
Gaske dan
Su zo su zama ungozoma a gun sai da Amina saboda tare Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu in ba yi wannan ba an san an yi.
Na'am.
To dan mun zo mun zauna mun faɗa wani abu ne?
Na'am.
Ko wani abu akai?
A'a.
Ka gani? To ka ji wannan kenan.
Na'am.
Allah subhanahu wataala ce Jibrilu, bangon ɗakin ma a ciro jauhari. Jauhari da shi aka yi bangon ɗakin sai da Amina.
Na'am.
Saman ɗakin Allah ya sa a sa dibaji, aka sa dibaji, ƙofar ɗakin sa a sa alharini.
Na'am.
Aka sa Allah ce a taso annaba zo su zauna ɗakin zama fadawa, wazirai, yan aiken Annabi Muhammad.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kai farar hula kana ganin annabi bai kai ba. To can shi kuma agun Allah hidima, wa yake wannan hidiman ne?
Allah ne.
Wa yake wa?
Annabi Muhammadu.
Hidima ce.
Amin.
Ko ba hidima ba ce?
Hidima ce ta gaske.
Kuma Allah ne yake yi. To ya za ka yi da annabi? Kaga magana ta ƙare.
Mm.
Shi sa duk wanda Allah ya kwashe masa albarka shine baya ganin annabin daraja.
Mm.
Allah ka tsare mu. To kaga wannan yan uwa in ka duba za ga cewa yaya ga wa'annan duk sun zo.
Amin.
Allah ce mala'iku su sauko, suka sauko. Ka ji maganar nan, sai ɗakin sai da Amina komai ya zo, ga annabawa, ga mala'iku, ga matan aljanna.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce taurari ɓula-ɓula guda takwas aka kawo ɗakin aka haskaka shi.
Na'am.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
To ga hasken wannan yaya, ga kyalakyalai an sa a gun maulidi me muke da ake suka?
Na'am.
Muna tara mata da maza ko?
Na'am.
Ko ba su ba ne?
Na'am.
To ga matan aljanna ga annabawa, ai ba matan su ba ne.
Gaskiya ne.
Amma Allah ce ku sauko, murna ce ta annabi.
Sallallahu alaihi
Ga matan ga mazan sun zo.
wasallam.
To ya zaka yi da su?
Yawa aka yi.
Ga mala'iku sun zo.
Mm.
Mu muna gaito mala'iku ma?
Na'am.
Sai dan mun zo mu ne su zo.
Gaskiya Allah ƙara lafiya.
Ba mu gan su ba. Dan duk abin da aka yi taro dan annabi Allah kan turo su.
Mm.
To mu sa sai layin.
Na'am.
Ko ba ta muke sa ba?
Na'am.
Allah da taurari ya nasa.
Mm. La ilaha illallah.
Yankuna muke sa ga alharini ga dibaji.
Mm.
Allah ya saka.
Gaske.
To yaya? Allah kuma ya ce idan ya sauka duk ku miƙe.
Mm.
In kun miƙe Allah ya ce ni ma zan miƙe.
Mm.
Yana saukowa Allah ya ce ni ma zan sauko in zo gunsa.
La ilaha illallah.
Akwai girma sama da wannan?
Ina.
To idan mun zo muna abu mu kawai sai ka zo ka rinka ganin cewa mu ba daidai muke ba. Amma da an tashi za a yi na wani mutum, wannan ma an ka ɗaga mutumin ma ka ɗaga shi haka ko?
Mm.
Billahi lazi da ina faɗa wasu madakaji.
Allah ƙara lafiya.
Sai ka je gunsa azzalumi ne to, mucucinka ne.
Gaskiya ne. Mm.
Amma zai ba su ɗinsa za ka ɗauki mutane a je ana faɗuwa gabansa ana kaza. To in ko za ka yi wannan ya annabi Muhammadu ba za a yi masa ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Wannan Allah yake masa, mala'iku suke masa, annaba suke masa, matan aljanna suke masa, dabbobi suke masa, bishiyoyi suke masa, duwatsu suke masa, itatuwa, duk abun halitta kaf ba wanda ba gaida annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mun gani a rubuce.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, duk abin da ya imani ko jamidi ko mai'i sai wannan abun wallahi.
Dole.
In ko ba haka ba ne a fito a ce da ni ba haka ba ne.
Wane mutum?
Qur'ani ne ya faɗa. To yasa ƴan uwa shi yasa na dawo da wannan gun, mun yi gun a baya. Amma saboda wani yana cewa ai na ce kaza na ce kaza na ce, to wannan gun na faɗa na ce Allah ne yayi. In ko yin wannan abin bid'a ne to Allah ne yayi, shi muke ɗauka mu maimaita.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba su muke maimaita ba ne?
Haka yake.
Kuma na taɓa cewa wannan yake cewa subhanallahi sai dai Abdullahi ina kaza, to ni na gani sai dai Abdullahi mahaifin manzon Allah ma annabi ne.
Allah ƙara lafiya.
Kai baka ga gun ba, ni na gani.
Ta
Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu annabin Allah ne.
Na'am.
Kai in kana ma wani tantama ni in gaya ma.
Allah ƙara lafiya.
Mun gani a rubuce.
Allah
To ya za ka yi? Kuma duk ba sun gani a littattafan ba sai su danne sai wannan malamin ko su ce ba a san shi ba ko a ce ai ba a yarda da malamin, ina ruwan mu. Na ga ko kafiri ne izo mun daraja annabi wallahi sai na da ita.
Gaskiya ne.
Da na san mai darajar ne faɗa kawai yayi. Ba haka ba ne?
Haka yake. Haka yake.
To ya samu duk a tafiyan mu In dai ka zo da annabi to za mu tafi da kai.
Haka yake.
Ba ma warawa. Annabi annabi, manzan Allah manzan Allah, a rasulullah rasulullah. To mun yadda da wannan shashi, mun yadda da sabon annabi masu girma, masu martaba, masu daraja. Mun yadda da ahlul baitin gidan annabi, mun yadda da ƴaƴan annabi gabaki ɗayan su, mun yadda da manyan bayin Allah, waliyan Allah nan. A annabi ya taɓa zuwa Najeriya? Wanda ya kama addinin wali ne.
Gaskiya ne.
Ya zaka da shi? Ka zo ka rena shi, kuma ta hanyarsa kai karatu, ko ka ki ko ka so. To duk waliyan Allah ka riƙe su hannu biyu, ka girmama su. Ala inna awliya la la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ka Allah ya gaya musu, ko ba za ka ce ba su ba. Kuma su din ne dai wa'annan da suka fito filin su ne dai. Wallahi to wasu zuwa ka ga wasu ana faɗa su, to su ne wa'annan. To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi Muhammad. In ka bar mu da manzon Allah, ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. Mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Saka da alkhairi.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الفاتحة.